Yake saran mai sara, dukan mai duka bai hana shi faɗan gaskiya. Inda a ce hantara yana yin tabo, to da yama malam tabo a jikinsa. Ahlus sunna su kawo duka, ahlul bidiya su kawo, ahlul Bible su kawo, yan biyu sha biyar su kawo, amma malam haka ya haƙuri ya jure. To malam, a ci gaba da jurewa, a ci gaba da karɓan gwagwarmaya hatta a tana leƙe. Ya ku yan uwa masu albarka, tunda na ga matasa sun cika guri, to ya zama wajibi mu dan waiwaya kan matasa. Dan kalman da zan yi amfani da ita: ma za qaddamta lidinillah. Yanzu dai malam gashi yana iya bakin kokarinsa. Kai wani irin abu ne, aiki ne ka gabatar ma addinin Allah? Yanzu ka yi tunani, ni yi tunani, yau idan muka mutu, yau Allah ya ɗauki rayuwarmu, to sai ka auna wani aiki ne kake da tabbacin Ubangiji zai kalle kai maka rahama. Farko abinda a sami inda zaka fara ma kanka nazari kenan. To shi yasa ake so matasa a dage da neman ilimi, kuma a yi iya bakin ƙoƙari a ganyen aiki da ilimin nan. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lallashin Sayyidina Aliyu, ya ce: "Ya Ali," ya ce, "mutum ɗaya shirya a dalilinka," Annabi ya ce, "ya fi a cika maka duniya da jajayen raƙuma. Kai sanadiyar mutum ɗaya musulunta a dalilinka ya fi a cika maka duniya da jajayen raƙuma." Akwai ɗaya daga cikin sahabbai ana kiransa wa Mus'ab bin Umair, first Islamic ambassador. Shine mutum na farko a duniya da ya fara ɗauka tallan musulunci daga inda Annabi yake zuwa wata gari. Da Annabi ya ce masa, "Ina Mus'ab?" Sai ce, "Labbaika ya Rasulullah." Sai ce, "Je can aje a musuluntar da su, a kai musu saƙon Allah a nausa." Sai ce, "An gama ya Rasulullah." Bai jira a bashi kuɗin mashin, bai jiran kuɗin mota, bai jiran abin hawa, da kafansa zai kama hanya ya je. In ya gama da garin sai ya dawo, sai ya ce, "Ya Rasulullah, a samin da ka bani na gama, sai kuma ina?" A farkon rayuwarsa mutum ne wadda suke da dukiya da arziki da daraja da komai da ɗaukaka, wanda kafin wani ɗaya sa sabon kaya sai Mus'ab ya fara sawa a garin Maka gabaki ɗaya. Kafin ka hau ka sai sabon abu, Mus'ab sai ya fara saya. Kafin ka sa sabo, ka hau sabon waya masalan, sai ya fara. In wata yadi ne fito Filtex, wadda duk yadi ɗaya naira 40,000 masalan, to sai ya fara sa kafin kai ka sa. Kai kafin ka fita ka yi wanka ka nuna kwalliyanka, sai Mus'ab ya fara fita ya nuna kwalliyansa kafin kowa ya fita ya nuna kwalliyansa. Amma saboda addinin musulunci sai da ya koma ya kare rayuwarsa da bargo guda ɗaya tattare da rayuwarsa. Lokacin da ya mutu, in aka ja bargon aka rufe kai, sai kafansa ya fito waje. In aka ja bargon aka rufe kafa, sai kansa ya fito waje. Annabi ya ce, "Ku ja bargonsa ku rufe kansa, sa ganye a lulluɓe kafansa da shi." Mutumin da ke sa kaya duk after 2 hours sai ya canza sabon kaya, in ya canza kuma bai ƙara maimaita su, ya kyauta da su kenan. Amma saboda musulunci ya waye gari da riga ƙwaya ɗaya. Shine first Islamic ambassador wanda ya fara tallan addinin musulunci daga inda Annabi ya bada umarni ya ɗauke ta daga nan ya kai ta wani gari. Mutum na biyu ana kiransa Tufail bin Amir ad-Dausi, dan kabilan Dausi ne. Me yasa nake kawo waɗannan? Saboda ka san kai ma meye za ka yi ma addini. Malam yana iya bakin ƙoƙari ya musuluntar da mutane, to kai kuma kana takabbara. Ya kamata yanzu ka yi zeroing din mind ɗinka, ka fara calculation, ka baza capacity, ka nuna cewa ya za ka musuluntar da mutane. Amma ba same ka da identity ba. Me identification ɗinka? Musulunci, shikenan. To capacity fa babu. Tufail bin Amir ad-Dausi matashi ne mai ƙoƙari. To idan ka zama yaro na gari mai tarbiyya, to banda iyayenka, mutanen anguwa ma zaka ci riban su gurin maka nasiha. Amma billahi lazi ka zama dan banzan yashi, ka zama su kwari. Kai kwari, I'm sorry to say, kun san waye kwari? Kun san su kwari kuwa? Ya kamata muku describing din su kwari don ku gane su. Eh, da na ji an ce malam ya zazzage window, to yana zazzagewa ina tunanin su kwari, ashe shi mutum ne. Naga kawai ya kamo window ya zazzage, na ce to Allah dai, Allah dai sa gama lafiya. To su kwari da kake gani su ne masu barin dada a kai. Describing din su kenan. Sun kwashe rabin kai, su kwari kenan. An sa riga crazy, wando crazy, cinyar riga, cinyan wando a yage, gwiwan wando a yage, kafan wando a yage. Kaga wandon crazy, su ma crazy. Crazy plus crazy equals to me? No, equals to mental. Abinda zai baka kenan.
To wannan su ne su ƙwari. Ƙwari kenan. To idan mutum ya zama su ƙwari, babu wanda zai amfana da shi, sai dai zama ɗan iskan tasha kawai na anguwa, sai dan aja bai ɗauka. Wata rana ina zaune malam, sai na ga an kamo ƙwari saboda bala'i. Wai me ya same shi? Wai ya shiga silin, sai da ya kwana 3 a cikin silin, ya je satan wayar ɗin gidan mutane. Ka ji dan bala'i, kwanansa 3 a cikin silin. Na ce to ya kake ka rayu su ƙwari? Yana ya malam. Na ce a dakata su ƙwari, ya kake ka rayu? Ga ka hannu yan banga yanzu. Ya ce idan ya bi ta kicin din, sai ya duba ina kicin yake, shi ma sai ya duro ta sama, sai ya ci nasi kasan. Bayan sun ci abinci sun koma sun kwanta, matsiyaci shi ma sai ya ci nasi abincin, sai ya koma cikin sirrin ya zauna. Kai, kwari ba sa kyautawa. Ya ce ranan ya ga an soya kaza ta bankare tana kalmar shahada, kamshi na bugunsa cikin silin. Ya ce ya kasa haƙuri, da ya tabbatar da maman ta je anguwa, sai matsiyaci sai faɗo a falo, sai ga ƙananan yara guda biyu ce sun faɗa sai yanka, shi ma sai ya kwashi nashi kasan, ya ci ai ganima ya zo ci, sai ya kwashi rabin naman kafin sai ya koma silin. Ha, maman ta ce wa ya ci nama? Aka yi ta bala'i. Yarinyar ta ce ba ita ba ne. Ta ce ko ki faɗa ko wanda ke ki. Ta ce wani ne faɗo daga sama. Maman ta ce sai ka ce mazuru. Ta ce ya faɗo daga sama kuma ya sake komawa. Tana kiran mijinta, sai gashi an kamo su kwari. Me ya kai ka silin? Ya ce ya je satan waya ne, saboda ya ji an ce ƙofa waya kilo 1 tana yin naira 12,000. To ka zama mutumin kirki, sai ka amfana da al'umma anguwa, sai ka zama mutum mai nagarta a cikin al'umma. Amma in ka zama pollution a cikin society, ka zama completely useless and hopeless, to za ka ga kanka ma baka amfana, ballantana ka amfani wani. Annabi ya ce khairun nas man yanfa'un nas, wanda ya fi alkhairi a cikin mutane wanda yake amfanar da mutane. Dukkan mu je mu auna mu gani cikin rayuwar mu wani amfani za mu iya ba mutanen da muke tare da su. Tufail bin Amir Ad-Dausi a gurguje ya zo zai shiga garin Maka sayayya, sai dattawan garin su sai suka ce zo mu maka wa'azi, muga kai yaron kirki ne. Suka ce akwai wani Muhammadu yana nan yana raba mutane da addinin iyaye da kakanni, idan ka je kar ka saurare shi, in ka saurare shi zaƙin baki ne da shi, ko ba ka ba yanzu zai yi convincing ɗinka. Eh, kar ka saurare shi. Eh, ka kamar su malam ne, in dai za ka saurare su, su shiga cikin Bible ɗin nan da tsohon alkawari da matsakaiciyar alkawari da sabon alkawari, su baza capacity, to sai ka ga nan da nan kayi converting daga wada annamin nal mushriki na zuwa me musulmi na insha Allah ta'ala. To a taƙaice ya ce ai ba zai je gurin annabin bai dinga ɗauko auduga na toshe kunne, wai kar ma ya ji magana annabi. To ka san Tufail shi celebrity ne, ka san su celebrity, in aka ce ma mutum sele ne, ka sele dan bala'i ne, sele ba sa kyautawa. Ku sele babu aikin yi sai zama a gari. Sele ne ba zai ga an wuce da moto ya ci za hannu ya ce wallahi mu dai mu zo rakiya duniya. To baka aikin ya zai ba za ka zo rakiya duniya ba sele. Sele ba sana'a. Mun tafi da hawa jihar Taraba, wallahi matasan garin, celebrity din garin, wallahi malam larabci muke da su. Zaka ga yaro wanka iya wanka, amma da larabci zai ma magana. Da ka tambaye shi na ga makaranta, sai ya ce ma al-iman, makarantar su Dr. Jalo Jalingo, ya ce al-iman ya gama. Ka ga yaro da ƙananan matashi da ƙananan kaya ya ci kwalliya mala, gari ya ɗau portrait, an yi zaman sarfi. Eh. To a taƙaice mu takaita muku, Tufail ya shiga garin Maka sayayya. Da ya je garin Maka sayayya har ya zo zai fita, to matsayin sa na celebrity, in ya koma gida sai an tambaye shi ya ga Muhammadu. Tun da yan ƙauye ba samu ba, yanzu shi ya shiga binni, to dole za a tambaye shi ya ga annabi. To ya ce ya kamata in je in ganci saboda in san irin abin nan na irin story din da zai musu narrating, in ba su describing din Muhammadu. Yana zuwa kawai sai ga annabi yana magana. Dama ya toshe kunne ba, dama ya toshe kunne saboda bai sai ji magana wa magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ji duk duniya babu mutumin da yake so irin Rasulullahi. Yace to tun da na ji ina son wannan maganan sa ma tana da daɗi, ai ni ba wawa ba ne, akwai ilimi. Yace zan cire audugan, in ya faɗa gaskiya in bi, in ya faɗa ƙarya in ban masa kayansa. Eh, kwari suka ce ban mana kayan mu ko? Eh, kayan mu ne, mu ɗauke mu me yawwa. Su kwari ai sun gane karatun malam. Ya balle auduga sai ya ji annabi yana magana da harshensa mai hikima, Mai daɗi, mai isar da saƙo. Kawai sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai Annabi ya ce man anta? Sai ya ce ana Tufail bin Amir ad-Dausi. Ya ce na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, na shaida kai manzon Allah ne. Annabi ya ce waye kai? Ya ce ni ne Tufail dan Amir dan kabilan Dausi. Sai ya ce ya Rasulullah, ka ban dama zan je garin mun fara wa'azi. A takbir. Yanzu yanzu ya musulunta, yana sai je musuluntar da mutanen garin su. Yana musulunta gurin Annabi ya ce a bashi dama zai je musuluntar da mutanen garin su. Annabi ya ce an baka approval letter, maza kama hanya ka tafi. Ya je garin su yayi wa'azi, babu wanda ya imani. Kasan sabon mai wa'azi yana dawowa ce ya Rasulullah, san kibin maganan ka, ayi musu addu'a, fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Sai Annabi ya daga hannu ya ce za a addu'a. Tufail yana amin ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce Allahumma hadi qaumi dausun fa innahum la ya'lam. Allah ka shiryar da mutanen garin nan, ba su sani ba ne. Tufail ya ce ya Rasulullah, sun ƙi karɓan addini kuma ka musu addu'an shirya. Annabi ya ce koma kai musu wa'azi. Wallahi da ya koma sai da rabin mutanen garin su karɓi addinin musulunci. Yanzu ya musulunta, yanzu musuluntar da mutane. Kai shekaran kana cikin addinin musulunci, mutum da ka musulunta? Abin da zai ba ku mamaki, cikin wanda ya musulunta hannunsa akwai babban sahabi Abu Huraira, wanda ya fi kowa ya rawaito hadisi. A gurin wannan matashin ya karɓi addinin musulunci. Yanzu ya rage da ni da kai. Kai a takbir. Akwai wani ƙwaro, akwai wani ƙwaro, akwai wani ƙwaro. Ana sa ji tarihinsa a dai mun kabbara so ɗaya. Kun sa abin da episode ke tafiya, kuma za ku danna subscribe da alaman kararrawa. Za mu da ku a episode na gaba insha Allah ta'ala. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.